Ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara ta gudanar da taro na wuni ɗaya na masu ruwa da tsaki akan yadda gwamnati ke samu kuɗaɗe da kuma yadda take kashe su a jihar. Wasu gamayyar ƙungiyoyin ma'aikata ta jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau, FUG, ta gudanar da wata zanga-zanga ta lumana a harabar makarantar da ke babban birnin jihar Zamfara. Shugaban hukumar ba da ilimi bai ɗaya reshen jihar Zamfara ya kai wata ziyarar bazata a makarantar Tudun Wada Model Primary School da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin rage kuɗin aikin hajjin bana. Gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaddamar da sabbin motocin alfarma masu mazaunin kujeru 18 na sufuri har guda 50 a cikin jihar. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran duniyar tare da ni Abubakar Aliyu Anka. Ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Honorable Muhammad Bello Auta ta gudanar da taro na wuni ɗaya na masu ruwa da tsaki akan yadda gwamnati ke samu kuɗaɗe da kuma yadda ake kashe su. Kwamishinan ya bayyana yadda gwamnatin Dauda Lawal ke fafutuka wajen aiwatar da ayyukan more rayuwa da kuɗaɗen da take samuwa daga gwamnatin tarayya da kuma masu ba da tallafi na ƙasashen waje.
So they started allocating more money to the states to clear the backlog of those debts. So it became an advantage to us in terms of value. In terms of value, we also have to realize that cost of
Wasu gamayyar ƙungiyoyin ma'aikata ta jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau, FUG, ta gudanar da wata zanga-zanga ta lumana a harabar makarantar da ke babban birnin jihar Zamfara. Gamayyar ƙungiyoyin sun bayyana cewa sun shirya wannan zanga-zangar ne domin bayyana ƙorafe-ƙorafensu ga gwamnatin tarayya na nuna rashin jin daɗinsu akan rashin cika masu alƙawallan da ta yi masu tun a baya. Da muka ji ta bakin ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan zanga-zangar, Kwamar Bello Muhammad Maidamma, ya ce sun shirya wannan zanga-zangar ne ta lumana domin nuna alhininsu ga gwamnatin tarayya na rashin cika masu alƙawallan da ta yi masu tun a baya, domin wannan ba shi ne karo na farko ba da suka yi irin wannan taron gangamin.
To, abin da an makasudin zanga-zanga ɗin da muke saboda rashin kyautatawa wanda federal government take muna akan haƙƙoƙanmu da federal government ta riƙe, wanda akwai 2009 agreement wanda federal government ta yi alƙawari tun 2002, 2022 da muka yi wani yajin aiki, aka zo aka zauna, mun ka sa hannu, suka sa hannu da alƙawarin cewa za su yi mana, wanda yake yanzu kusan shekara 2 kenan babu wani abu. Muka dawo muka ba da sati ɗaya, in federal government ta mana alƙawarin zuwa sati 2, sati 2 sun ka cika kuma babu wani abu. To shi ne sa muka zo mu nuna rashin amincewar mu da kuma rashin jin daɗin mu akan alƙawarin da aka yi mana ba a cika mana.
Haka ma mun ji ta bakin muƙaddashin shugaban wannan jami'ar gwamnatin tarayya ta FUG da ke Gusau, Farfesa Aliyu Usman Moyi, inda ya bayyana gamsuwarsa akan yadda masu shirya zanga-zangar suka shirya ta, inda ya ba su tabbacin za su miƙa dukkanin ƙorafe-ƙorafensu da suka gabatar ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Shugaban hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Farfesa Nasiru Anka Garba, ya kai wata ziyara cikin sirri a makarantar Tudun Wada Model Primary School da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Wannan ziyarar na da alaƙa da tabbatar da ingancin ayyukan malamai da kuma yadda ɗalibai ke ɗaukar darasi a makarantunsu. Shugaban ya yaba sosai yadda ɗaliban makarantar suke da hazaƙa da kuma ƙoƙari wajen ɗaukar darasi. Haka kuma ya yaba wa malaman makarantar ta yadda ya yi masu dirar bazata kuma ya same su cikin yanayi mai kyawu. Gwamnatin jihar Zamfara da ke ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal ta ƙaddamar da sabbin motocin alfarma masu mazaunin kujeru 18 na sufuri guda 50 a jihar nan. Wannan na ɗauke ne a cikin wata sanarwa da ke ɗauke da sa hannun kakakin gwamnan Suleiman Bala Idris, wadda ta bayyana cewa motocin sufurin 50 da aka kawo sabbi ne dal kuma ƙirar zamani da ke ɗauke da na'urar sanyi domin jin daɗin al'ummar wannan jiha.
Kazalika, sanarwar ta ƙara da cewa motocin dai na ɗauke da ingantaccen tsari na kujeru masu laushi domin daƙile girgiza kan tituna marasa kyau da kuma na'urar GPS domin bibiyar motsi domin kulawa da matafiya. A jawabinsa a lokacin taron, gwamnan jihar Dr. Dauda Lawal ya bayyana cewa gwamnatinsa ta bambanta, ba ta yin gaggawa a inda ake buƙata taka tsantsan. Gwamnatin jihar Zamfara za ta ɗauki nauyin yi wa jami'an hulɗa da jama'a na jihar Zamfara rijista kyauta domin su samu damar gudanar da ayyukansu kamar yadda dokar ƙungiyar ta tanada. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mummuni, ne ya bayyana hakan a lokacin da ya halarci taron ƙarawa juna ilimi na wuni 3 da ma'aikatar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi haɗin gwiwa da ƙungiyar jami'an hulɗa da jama'a suka shirya. Mataimakin gwamnan, wanda shugaban ma'aikata na jihar Alhaji Yakubu Sani Haidara ya wakilta, ya yaba wa jami'an hulɗa da jama'a kan shirya wannan taron domin ilmantar da.
Ina amfani da wannan dama in yaba ma duka wanda ke da hannu wajen shirya wannan taro, tare da fatan alheri ga dukkan mahalarta wannan taro.
A jawabinsa na maraba da baƙi, shugaban ƙungiyar jami'an hulɗa da jama'a ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Alhaji Bello Abdullahi Bunu Jangebe, ya yi cikakken bayani kan muhimmancin wannan horaswa ga jami'an hulɗa da jama'a na ƙananan hukumomi.
I therefore appeal to Zamfara State government to constantly embark on training of information and public relations officers across MDAs, that is ministry departments and the agencies, in order to enhance their operation and update their expertise in their gathering and dissemination of information so as to achieve desired goals.
Haka kuma an gayyato masana da dama ciki da wajen wannan jiha domin gudanar da maƙaloli daban-daban a wurin wannan horaswa.
I therefore encourage every participant to pay attention to the training so as to achieve the desired objective.
You are expected to try to see how you can change some of the existing minds, the wrong perception, so that you can be able to align the government and public will to influence government decision and finally earn public support to government policies and programs.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin rage kuɗin kujerar aikin hajji na shekara ta 2026. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da wannan umarnin ne ga hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON da ta sake duba kuɗin kujerar aikin hajji na shekara ta 2026 tare da rage shi bisa ga ingantuwar darajar naira a kasuwar musayar kuɗi. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana hakan ne a fadar shugaban ƙasa yayin taron da ya jagoranta tare da shugabannin NAHCON da wasu jami'an gwamnati, inda ya jaddada muhimmancin haɗin kai tsakanin jami'an jihohi da gwamnoni wajen tabbatar da sabon tsarin da ya dace. Duka-duka a ƙarshen labarun kenan, sai dai kafin in yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanun labaran da kuka rigaya kuka saurara. Ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara ta gudanar da taro na wuni ɗaya na masu ruwa da tsaki akan yadda gwamnati ke samu kuɗaɗe da kuma yadda take kashe su a jihar. Wasu gamayyar ƙungiyoyin ma'aikata ta jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau, FUG, ta gudanar da wata zanga-zanga ta lumana a harabar makarantar da ke babban birnin jihar Zamfara. Shugaban hukumar ba da ilimi bai ɗaya reshen jihar Zamfara ya kai wata ziyarar bazata a makarantar Tudun Wada Model Primary School da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin rage kuɗin aikin hajjin bana. Gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaddamar da sabbin motocin alfarma masu mazaunin kujeru 18 na sufuri har guda 50 a cikin jihar.
Ƙarshen labarun kenan, ni Abubakar Aliyu Anka ke cewa mu haɗu a wasu labarai na gaba. Na bar ku lafiya.